Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran matashiya, mai karantowa Jamila Suleiman Aliyu. Farko muhimman kanunsu. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana 10 ga wata mai kamawa a matsayin ranar da maniyyatan jihar Kano za su fara tashi. 'Yan sanda a jihar Niger sun bankaɗo maɓoyar masu garkuwa da mutane. Ƙasar Amurka ta rattaba hannu a wata doka da za ta sake saka wa ƙasar Iran takunkumi. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta nuna takaicinta bisa yadda 'yan mata masu ƙarancin shekaru suke shiga harkokin baɗala. A yau muna 25 ga watan Yuni shekarar 2019 miladiya, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta 1440. Ga labaran bi da bi. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana cewar maniyyatan jihar Kano za su fara tashi ne, waɗanda suka fito daga jihar Kano za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 10 ga wata mai kamawa. Babban sakataren hukumar, Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta, shine ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce ya yi ƙarin haske game da irin shirin da hukumar take yi domin gudanar da aikin hajjin bana. Haka zalika ya ƙara da cewa an rage naira 51,100 da naira 70 da kwabo 45 daga cikin naira 1,535,704 na kuɗin kujera da aka samar tun a farko. Tuni dai hukumar ta fara wayar da kan maniyyatan jihar domin tunkarar aikin hajjin na bana. Rundunar 'yan sandan jihar Niger sun gano maɓoyar wasu mutane da suke garkuwa da mutane a gidajen wasu masu garkuwa da mutanen dai suna amfani da su a matsayin mafaka domin karɓar kuɗaɗen fansa a jihar ta Niger. Rahotanni sun bayyana cewar an gano gidaje uku da ke unguwar Basso a yankin Minna, wato babban birnin jihar ta Niger, a unguwar inda jami'an tsaro suka yi wa tsinke. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Alhaji Adamu Usman, ya sanar da cewa manema labarai matuƙar ba su bi abin a sannu ba, za su kawo tangarɗa dangane da binciken da jami'an tsaro suke yi, inda ya bayyana cewar su yi nesa da gidajen da al'amarin ya afku. Ya ƙara da cewa a samaman da jami'an 'yan sanda suka kai sun kame mutane bakwai da bindiga ƙirar AK-47 da ya zuwa yanzu 'yan sanda ba su bayar da cikakken bayani ba dangane da lamarin. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta nuna takaicinta bisa yawaitar mata masu ƙarancin shekaru kuma 'ya'yan musulmi, sa'an nan 'yan ƙabilar Hausa Fulani a cikin harkar yawace-yawace. Babban daraktan hukumar, Malam Abba Sa'idu Sufi, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a shalkwatar hukumar da ke Sharaɗa. Sufi ya bayyana cewar yawaitar mata a harkar yawace-yawace ba za ta haifar da ɗa mai ido ba ga jihar Kano, balantana su zamanto mata ne masu ƙarancin shekaru ba balantana sun zamanto mata ne masu ƙarancin shekaru da ake sa ran su ne manyan gobe. Babban daraktan hukumar ya bayyana cewa sun kamo 'yan mata da dama da namiji guda ɗaya wanda hukumar take binciken su ɗaya bayan ɗaya domin ɗaukan mataki na gaba. Tun da farko Malam Abba Sa'idu Sufi ya ce hukumar ta samu bayanai na sirri akan irin ayyukan baɗala da ake aiwatarwa a wasu sassa na unguwannin Na'ibawa da Unguwa Uku da Hotoro Da rukunin unguwannin Nasarawa da kuma unguwar Sabon Gari, inda su ne sassan da suka yi ƙaurin suna a harkar. Malam Abba Sa'idu Sufi ya nemi haɗin kan gwiwar al'ummar unguwannin jihar Kano domin daƙile ayyukan baɗala a jihar Kano baki ɗaya. Wata cibiya da take yaƙi da ayyukan da aikata laifuka da cin hanci a ƙasa ta roƙi Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu da ya bar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi aikinta daidai da yadda doka ta wajabta mata. Shugaban cibiyar, Dr. Uwamba Gabriel, shi ne ya yi wannan kiran a yayin wani taro na ƙara wa juna sani a kan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Gabriel ya ce cibiyarsu ta damu matuƙa game da binciken da ake yi wanda ya haɗar da tura wasu kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 1,500,000 a asusun wani ma'aikaci da ke cikin masarautar domin a yi bincike a kai. Za mu leƙa hutun ɗan takaitaccen lokaci kafin mu dawo, sai mun dawo.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To madalla. Gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad ta ce tsohon gwamnan jihar Alhaji Muhammad Abubakar ya kashe miliyan wato ya kashe biliyan 2 da naira da miliyan 300 domin siyawa mamata likafani da kayan jana'iza a cikin watanni 5 kacal. Kakakin gwamnatin jihar Ladan Salihu ya shaidawa manema labarai cewa an kashe kuɗaɗen ne daga watannin Janairu zuwa watan Mayun shekarar 2019. Sai dai tsohon gwamnan na Bauchi Alhaji Muhammad Abubakar ya musanta zargin da ake, inda ya bayyana lamarin a matsayin abin dariya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sa hannu a wata doka domin sake ƙaƙabawa ƙasar Iran takunkumi mai tsaurin da zai shafi shugaban addini na ƙasar Ayatollah Khamenei kai tsaye. Sakataren Baitulmalin Amurka Steve Mnuchin ya ce wannan takunkumin zai shafi miliyoyin daloli da kadarorin Iran, wanda dama can ya fara aiki ne kafin Dama can ya fara aiki ne kafin ta harbo jirgin Amurka. Rashin jituwa a tsakanin ƙasashen biyu ya ƙara ƙamari ne a 'yan kwanakin nan tun bayan da ƙasar ta Iran ta harbo jirgin Amurka maras matuƙi. A yanzu haka dai Amurka ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta baiwa Kwamitin Sulhu na Majalisar izinin ta zauna ranar Litinin domin tattaunawa akan lamarin da ya shafi ƙasar ta Iran. Tsohon za mu leƙa fagen wasanni. Tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya Friday Agba ya yi Allah wadare da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya saboda rashin bayarwa ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata haƙƙoƙinsu da suke hannun hukumar. Abba ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan ya bayyana cewa haka ne, wato ya bayyana hakan. Tsohon ɗan wasan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙarin haske ga manema labarai a birnin Ikko. Agba ya bayyana cewa tun bayan da 'yan wasan suka gaza kaiwa mataki na gaba a gasar ƙwallon ƙafa ta mata, wato ta mataki na duniya wanda ta gudana a ƙasar Faransa, al'amarin yake afkuwa. Inda ya ce wannan lamarin ka iya zama abin kunya a idon duniya. Sai dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta musanta zargin da ake yi mata, inda ta ce ta riga ta biya kowane ɗan wasa haƙƙinsa. Ƙarshen labarin kenan. Za mu maimaita muku kaɗan daga cikin kanun labaran da kuka saurara. Kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Niger ta bankaɗo maɓoyar wasu masu garkuwa da mutane a jihar ta Niger. Haka kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana takaicinta dangane da yadda ƙananan mata masu ƙarancin shekaru suke shiga harkokin baɗala. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana ranar da mahajjatan jihar Kano za su fara tashi, wato ranar 10 ga watan gobe. Ƙarshen labaran kenan. Jamila Suleiman Aliyu ke cewa